Madalla masu sauraro, barkanmu da dawowa daga sashenmu na talla. Yanzu kuma za mu dora. Ita Qatar ta sami tagomashi tunda tana ta samun goyon baya na masu jajinta mata da kuma ƙoƙarin haɗa kai da ita don ganin yadda za ta kamo bakin zaren matsalar da ta tunkaro ta. To amma kuma da alama an yi zunguri a wata gaba da wasu suke ganin ya dace. Wannan zungurin da aka yi wa Qatar zai taɓinsa zai kai wa kowa, musamman waɗanda suke principal actors ko wato manyan masu taka rawa a yankin na Gulf.
Kwarai da gaske.
Musamman ƙasar Egypt, wadda ake ganin koda wani motsi kwakwara ka iya tasowa daga yankin na Gulf, daga Larabawa, to la'alla ya fara tasowa ne daga Egypt, saboda ta daɗe tana kaffa-kaffa da randatta.
Don kada ruwan ta zube.
Kada ruwan ta ya zube. To me yasa ake hangen Egypt?
Ah, to ai ta abin da yasa ake hangen Egypt. Na farko dai, idan kika duba tsari na diplomasiyyar Egypt tun bayan tafiyar gwamnatin Jamal Abdel Nasser da kuma bayyana irin gwamnatin su Anwar Sadat da sauransu, har ya faɗo kan irin su Hosni Mubarak, wanda ya daɗe yana damawa a kujerar mulki. Kuma shi idan kika duba Mubarak da manufofinsa sanda yana gwamnati, bai taɓa yin abin da ya saba a Amurka ba da ƙasashe na yammacin duniya. To amma kuma waɗanda suke ganin yadda Jamal ya yi gwamnati, da an bi tsarin Jamal ɗin da manufofin Egypt, wanda ya nemi Larabawa na ƙasashen Gabas ta Tsakiya da yankin Gulf ɗin gaba ɗaya su haɗa ƙarfi da ƙarfi don yaƙar wata barazana da ya hango tun lokacin, in ta taso ba za ta yi musu kyau ba. Abinda Jamal yake faɗa da harshen Larabci, wanda yake magana aka fassara shi da harshen Turanci, an hira da shi a jaridar nan ta Al-Ahram, babbar jarida take Misra, ya ce wannan tunani da muke da irin shawarwarin da nake bayarwa na haɗa kan mu Larabawa a ƙarƙashin inuwa ɗaya, ƙin yin haka wata rana za a waye gari ya zame mana wuta daga kogi.
Mai cire ta sai Allah.
Mai cire mai kashe ta sai Allah. Kuma idan aka duba ita Egypt, shekarun da irin su Mubarak suka yi da abubuwan da suka faru a gwamnatin Anwar Sadat da abubuwa da suka bijiro, abubuwa ne da suke nuna cewa ganin yadda lamura suka canja. A in kika duba za ki ga ita Egypt kanta an yi classifying ɗinta a cikin ƙasashen da suke 'yan barandan Amurka ne. Kuma lokacin Mubarak ya gaskata haka. Lokacin da aka yaƙi Balarabe ɗan uwansu Saddam Hussein a yaƙin da aka yi na Gulf War, Egypt sai da ta ba da taimako na kuɗaɗe, ta ba da gudunmawa na dakaru, sai da ta ba da sojojinta 38,000 suka shiga cikin
Mukan tattauna a cikin
rundunar sojojin taron dangi wanda ake kira Allied Forces, kuma don a yaƙi Balarabe ɗan uwansu. To kin ga in aka duba posture, abubuwa da irin bijirowar da shi Jamal Abdel Nasser ya yi, kin ga abin da yake hangowa, wasu tafiya ɗinsa, tsoron da ya yi, gashi abin ya tabbata. A waye gari a ce yau Egypt ita ce ta ba da sojoji 38,000 domin a yaƙi Saddam Hussein, kuma Balarabe ɗan uwansu, wanda kuma da tun wancan lokacin Larabawan sun gane manufofin Jamal ɗin, an bi su kuma an kulla alaƙar, an tabbatar da inganta tafiya, da irin wannan cin kashin da ake gani yana faruwa yanzu, da abin ya samu asali da kuma ba shi ƙarfin harsashin yadda zai ɗore, da matsalolin ba su ta'azzara suka kai wannan lokacin da su Larabawan da kansu suke kuka da idanun suna takaici. To kin ga idan aka tsaya aka duba, wanda ya ga matakai irin na Egypt da abubuwan da shugabannin suka yi, ba zai iya amincewa da cewa ƙasar Misira za ta iya jagoranta, saboda kin ga abubuwan da suke faruwa a gwamnatin su Abdul Fattah al-Sisi da abubuwan da aka yi da irin goyon bayan da ake gani da kuma abubuwa da suka bujiro a ƙasar Misira ɗin, wanda duk mahukuntan ƙasar abin da suke kallo kullum idan suna hange, gani suke Amurka dole ita ce jagaba, in kuma suka saba da manufofin Amurka a duniya za su ga ba daidai ba. To kuma duk ƙasar da take hangen Amurka ɗin a matsayin jagaban da ba za a iya saba mata da manufofinta ba.
Ko sun ce za su yi motsi, magana ce da baki ta harshen diplomasiya, amma a zahirin gaskiyar aiwatarwa a fili a gani a ƙasa ba za su iya ba. Sai dai abu wani sarki. Wannan shine gaskiyar lamari.
To yanzu ita Qatar ta bayyana cewar za ta kira taro na gaggawa na ƙasashen musulmai. Me hakan, wani tasiri hakan zai haifar?
A taro na gaggawa
Kenan zungurin da aka yi zai kai ga kowa ya ji shi kenan, ko ajiyar da ko ajiyar masa?
To ai taro da Qatar za ta kira, idan ta kira wannan taron, ta kira duk waɗanda suke da ruwa da tsaki a kan makomar Gabas ta Tsakiya, ta kuma tabbatar da manyan ƙawayen Amurka a Gabas ta Tsakiya irin su Saudi Arabia su shigo ciki, su nemi irin su Jordan su zauna. Jordan ma idan kika duba a salo irin na biyayya ga manufofin ƙasashen yammacin duniya, Jordan ma ai kan gaba take. Ki dubi lokacin era da lokacin da aka yi gwamnatin King Hussein na Jordan. King Hussein na Jordan yana sarkin Jordan a lokacin da aka yi yaƙin Gulf War ɗin nan, wanda aka yaƙi Saddam Hussein. Jordan ita ta ba da airspace, ta ba da sararin samaniyarta a kai wa Saddam hari, da kuma duk wani hare-hare da su Allied Forces ɗin suka yi a wannan lokacin. A neme su a zo a zauna. Masu kuɗi a yankin Larabawa su suke da bakin magana. Yau in kana da kuɗi da tattalin arzikin ƙasa, ai kai kake bakin magana. A kira ƙasashen da suke, tunda duk ƙasashen Larabawa da ke Middle East a ƙasashen musulmi ne. A zo a zauna a gane menene matsalar. Kuma dama kuskuren da suka yi tun baya da kullum muke nuni da cewa naka shi ke ba da kai, ai irin matsalolin da suka tattara suka zame musu ɗan zani a hali na kakanikayi da kunci da ɓacin ran da a yanzu yake samun su. Wanda tuntuni inda sun kalli kansu a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, suka fito da wasu manufofi na pan-Arabist foreign policy ɗin, manufarsu waɗanda take da alaƙa akan buƙatun Larabawa tsantsa, su kuma bullo da duk wata manufa ta zama iri ɗaya, su yi magana da murya ɗaya, su yi aiki da murya ɗaya, su nuna abubuwa a zahiri. In an kira taro da Qatar take so ta kirawo, ta tabbatar da cewa key actors ɗin waɗanda suke taka rawa 'yan gabade-gabade wajen ingiza manufofin Amurka da nuna a duniya cewa Amurka isasshiyar ƙasa ce, to sai sun koma drawing board, aikin su jani dike.
Ya Allah sauƙi.
Saboda ba ƙaramin aiki ba ne ba. Su koma drawing board, abin da ba mu yi baya ba yanzu ba mu yi ba, yanzu ne kuma za su gane cewa saboda an kai musu hari, bari su fito da sabon matakan da za su iya yin yaƙi da Amurka da kuma ƙasashen yammacin duniya a wannan lokacin da ake yanzu za ta iya sabuwa. Sannan kuma Qatar tana da yaƙinin cewa duk wata ƙasa ta Larabawa mai ƙarfi waɗanda suka yi imani a zuciyarsu cewa idan ba Amurka ba kujerarsu ta mulki, za su iya ya ce wannan tunanin su zo da sabon tunanin bijirewa Amurka ɗin da neman ƙwatar haƙƙinsu ko 'yancinsu. Wannan tambaya ce mai tsadar gaske.
Allah ya sauke.
Na ji kina dariya.
Ai a comment section ne na ga.
Eh.
Kai, Allah ya sauke.
Eh, kika ga wani ya ce me?
Wani ne ya yi comment yake cewa, Allah da ya kai mu ranar alkiyama.
Wato ya ce Allah kai mu.
To ma bai addu'a ai za a je ne.
Amma me kai shi cewa masu ai ko ya adda.
Yes, subhanallah.
Eh, ko bai adda, alkiyama ai is inevitable, za ta zo.
Za ta zo.
Mun yi imani da haka.
Za a ji ta.
Eh, kuma za a ji ta.
Allah ba mu iko, Allah ba mu sa'a zuwanta.
Na sa annabi.
Bari mu tsallaka mu tafi Nepal. Nepal ta gamu da rikici tun bayan da matasan ƙasar suka haɗu suka yi wa shugabanci na siyasa na ƙasar bore. Har ake cewa yanzu Nepal is burning. Wato Nepal ta kama da wuta.
Kwarai da gaske.
Irin waɗannan abubuwa na discontent, na rashin jin daɗi da rashin samun adalci, yasa ake ganin bore na tashi a gurare daban-daban, kuma duka saboda shugabanci. To amma mecece makoman Nepal yanzu da matasanta suka bursuna wa idanunsu toka? Suka zaɓi rashin ganin girman duk wasu 'yan siyasarsu a yanzu har suka ɗauki hukunci a hannu.
To su abin da mutanen Nepal suke gani, kin ga ƙaramar ƙasa ce, kuma a yadda suka taso matasa a ƙasar an daɗe da agitations na haƙilan cewa Mulkin demokradiyya babu adalci ba mulki bane ba. Kuma suka kalli cewa a matsayinsa na matasa akwai abubuwa da aka bar su a baya wanda kuma suna ganin shugabanni ba su kai bantansu ba, kuma suka yi yaƙinin cewa babu yadda za a yi shugabanci ya kasance suna ji suna gani ba tare da an yi musu adalci ba. Kuma dama ita demokradiyya a duk inda ake yin ta a duniya da manufofi iri ɗaya da alƙawura iri ɗaya ya kamata a kalli masu mulki, abubuwan da suke fitowa a bakunansu. Tura ce ta kai bango. Nepalist ɗan ƙasar Nepalist suka fito suka nuna rashin jin daɗinsu da backlash ɗinsu da bijirewarsu a gwamnatocin. Kuma abin da ya damu da gwamnatocin, akwai ɗaya daga cikin jami'an gwamnatin Nepal ɗin da aka yi hira da shi a jaridar New York Times bayan wannan rikicin ya ɓarke, yake cewa mu ba mu yi kanmu adalci ba, inda mun kalli bukatun matasanmu, muka kalli irin rawar da muke takawa, babu yadda za a yi mu a matsayinmu na masu riƙe da madafin iko mu yadda mu kasance mu dawwama a cikin tsarin kashin dankali na babba akan ƙarami. Ya ce ƙasa ba ta ɗoruwa akan doro na irin ci gaba, matasa suna da rawar da za su taka. Su ma kuma abin da ake tsammani shine in ƙasa tana so ta sami abin da shi ya kira permanent stability, wani zaman lafiya mai ɗorewa, ko ta daidaita akan turba da ake so ta daidaita, sai an samu cikakkiyar manufa daga su shugabannin. Wanda kuma ya ce yana ganin suna ganin mu da wani abu guda ɗaya wanda in muka kalli kanmu za mu ga cewa suna da case. Ya ce ga dukiyar ƙasa a hannunmu, amma mun ƙi mu kasa yin abin da za mu nuna musu cewa muna da political will ɗin da za mu kalli kanmu cewa akwai wannan cikakkiyar niyya ta siyasa wadda ita ce za ta ɗora mu akan tsarin da za a ƙirƙiri, wato tsarin da zai tabbatar da ƙauna da alhini a tsakanin mu shugabannin da matasan da muke shugabanta a cikin ƙasar nan. Saboda haka kin ga da yi wannan hira, da yawa daga cikin mahukunta ko 'yan siyasa sai suka kalli cewa abin da wannan jami'in ya bada labari ne, narratives ne waɗanda aka kalle su a doron hujja cewa da an yi hakan da Nepal ɗin kanta bata faɗa cikin crisis. Kin ga ashe kenan su masu mulki a duk lokacin da ake tafka kurakurai suna da masaniyar kurakuran nan da suke tafka, suna da repercussions, suna da illolin da za su biyo baya. Don haka kenan hanyoyi da za a bi na ɗinke ɓaraka ko don magance wata barazanar tashin tashina a cikin ƙasa, waɗanda suke da riƙe da amanar al'umma su yi wa al'umma adalcin amfani da amanar don tabbatar da equity and justice na adalci. Wanda in babu hakan, ai dama shine ummul abaisin da yake kawo wasu abubuwa na discontent, na rashin jin daɗi a zukatan al'ummar ƙasa, musamman idan aka ce gwamnati ce wadda aka ɗora ta akan doron zaɓin ɗan adam da amincewa da na zaɓe ka ka zama shugabana domin kai abin da ya kamata ka yi a mataki irin na shugabancin da kuma haƙƙin da ya ɗora a kanka. Duk waɗannan abubuwan, DJ, inda ana tsayawa a kalle su kuma a yi su yadda ya kamata a yi, da yawa ƙasashe da yawa ba za su fuskanci irin wannan bijirewa daga al'ummarsu ba. Za a samu yaɗuwar arziki, za a samu bunƙasa, tattalin arzikin ƙasa zai kai ga gacin da ake so, gaskiya da riƙon amana, tabbatar da adalci zai tabbata, ƙasar kuma za ta samu yalwa mai ɗorewa.
Tashi kenan. Masu sauraro, bari mu buɗe layi mu karɓi saƙonni ɗaya, biyu zuwa uku kafin mu sallama. Akwai saƙonni daga shafukanmu na sada zumunta, Facebook da kuma TikTok. Facebook Arewa Radio 93.1, akwai kuma dandalinmu na TikTok ta Rasulu Mai Arbata a TikTok. Murtala Yunusa Daurawa yana miƙa saƙon gaisuwa. To bari mu je ga masu kiran waya: 020636064460955 da kuma 064, afwan, 02064460955 da kuma 02064460956, sai 02064460957, sai 02064460958. Salamu alaikum. Salamu alaikum, wa ke kan layi?
Wa alaikum salam.
Na'am.
Yawwa, Khadija mai yarbata. Da ina buga baban bash kuma. Kuna tare da Kabiru Filas daga Kuru, garamar kuma Minjibir. Wato ni tambayar da nake yanzu, musamman tambaya ta game da America. Game da America.
Ina jin ka.
Nake so in yi tambaya. Za ka ga sauran ƙasashe ko kowanne gudun take yana janye jikinta. Amma musamman za ga mu a Najeriya akwai abubuwa da dama za ga mu muna bin ta data. To mu da ake bin ta, wai tsoro ne sa ake binta ko a wani tagomashi ne suna samun sa ita suke binta? Wannan shine tambaya ta.
Eh, to ai su ƙasashen da kaga sun janye jiki ba sa binta din, to kuma ba janye jiki suka yi na babu wata katanga da suka jingina a kanta ba. Akwai katanga mai ƙarfi wadda suka jingina da ita, suna ganin ta fiye musu zama kwanciyar hankali da tabbatar da adalcin alaƙa ta fuskar diplomasiya. Su kuma waɗanda suka zaɓi irin su Amerika da ƙasashen yammacin duniya, yau duniya a yadda mu muke kallo muna da arziki, suna da arziki, arzikin da muka ruga wajensu duk lokacin da muka faɗa halin ibtila'in tattalin arzikin ƙasa. An ka duba ƙasashen yammacin duniya irin su Amerika, da mai suka mulki ƙasashe a yanzu? Su ba colonialism suke ba, mulki irin na mallaka, amma sun mallaki mutane ta hanyar amfani da dukiyoyinsu wajen mallaka da kuma kasa wani motsi da zai nuna cewa akwai bijirewa a tsakani. Yanzu yau idan muka faɗa tattalin arzikin ƙasa, duk inda muke zuwa mu karɓo basussuka daga manyan ƙasashe na waje nasu ne. In ka ce asusun duniya nasu ne, in ka ce bankin duniya nasu ne, in ka ce Paris Club nasu ne, in ka ce London Club nasu ne. Sannan kuma muna kallon su a matsayin masu ƙarfi, masu ƙarfin da suke juye duniya, kuma abubuwa da yawa sun nuna irin yadda suka mulki shugabanni da yawa a ƙasashe daban-daban, kuma waɗanda suka bijire musu sun sha da ƙyar, koma waɗansu ba su sha ba. Saboda haka suka gina da sisa ta tsoro a zukatan shugabannin da dole. Ai yanzu misali, ai a Najeriya an fuskanci juyin mulki daban-daban lokacin da sojoji suna sharafi kafin demokradiyya ta kankama aka yi matsayin da ake ciki a yanzu. Duk sanda aka kifar da gwamnati da sunan military take over da ake yi, ai ba a samun kwanciyar hankalin tafiyar da gwamnati sai ji menene ra'ayin Ingila, menene ra'ayin Faransa, menene ra'ayin Amurka. Sun yi recognizing, sun yadda da gwamnatin da ta karɓi gwamnati a ƙasa. Idan aka yi juyin mulki, in sun ce ba da mu ba, to shugabannin ba su da kwanciyar hankali. In ma gwamnatin ta kafu, ba za ta kafu ta ɗore cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali ba. Kutun gwila ta yau daban, kutun gwila ta gobe daban, kutun gwila ta jibi daban. So duk yadda ka kalli abin, komai zai iya faruwa ta irin wannan fahimtar da kake.
To amma ka san abin da yake dan daɗa ɗaure kan mutane shine ɗan tsukunnan kaɗan, Isra'ila ta kai hare-hare gurare daban-daban har kusan guda bakwai. Jiya ta kai hari Yemen.
Jiya nan?
Babban birnin Yemen Sana'a. Ta kai hari Lebanon. Ta kai hari Palestine. Ta kai hari Qatar. Ta kai hari a Tunisia kan wannan jirgin nan na Global Sumud Flotilla ɗin nan. Wannan jirgin na 'yan agaji. Ta kai nan gurin. Ita kaɗai ranta Allah, mai Isra'ila take nema ne?
A to ai su dama aiki gani, duk mutumin da aka ce shugababban ɗa ne a wajen iyayen shi.
Sangartacce.
Sangartacce. Mai gallafiri, in a kalmar marigayi Alhaji Muhammad Abubakar Rimi, ya ce waɗanda suke gallafiri su ai gani za su yi ba su da iyakoki na tabara, da abin da suka yi daidai ne, duk cin zarafin da suka yi wani suna da goyon baya. Duk abin da za su yi
wata sha. Sangartaccen ɗa yake kenan.
Sangartaccen ɗa yake.
Sai ije iyo taɓarsa.
Kwarai da gaske.
In ya zo ko korafinsa aka kawo gida, sai uwa ta ce a ai sharri aka yi.
Sharri ko ba halin shi ba ne ba.
Tahowa ne, tahowa ne.
Eh, sannan kuma idan yana gurin uwar za ta ce duk wanda ya taba ka, in ka je waje, wanda ya ce maka kulle, to ka ce masa cas.
Ka kuma rugo gida.
Ka kuma rugo gida, za mu baka bakin. To ai haka ne.
Ayya, Allah sauƙi. Bashir S. Gama a dandalinmu na Facebook yake cewa duk waɗannan abubuwa da suke faruwa, ƙasa ɗaya ce take cewa a shiga mitin. Kuma ita ce take sanar da ɗaya ƙasar cewar an shiga mitin. Ita kuma ta lallaba ta kai hari. Ya ce idan ka fahimci siyasar ƙasashen nan guda biyu, to ka huta.
Kwarai da gaske.
To, ni je ban gane me yake nufi ba.
A to abubuwa ne waɗanda yake cewa yanzu idan Eh, ƙwarai da gaske.
Ƙasa ɗaya ta ce a shiga mitin. Sai kuma ta lalaba ta gaya wata ƙasa cewar an shiga mitin. Ga inda aka shiga mitin.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai kuma ita ɗaya ƙasar sai ta kai hari.
Eh, to abin da Amerika da Isra'ila kenan.
Oh, to.
Abin da yake nufi.
Abin da yake nufi kenan. To Bashir Gama. Ibrahim Aliyu yake cewa wai dan Allah, to ba yau ba Ukraine muke ba. Ai mana afuwa.
Ya bari sai mun tafi
mun zo Ukraine din insha Allah a cikin bayanai za a sako tambayar kan Allah. Da Nasir Garba yake cewa ko wai su shugabannin Najeriya ba sa gudun bijirewa daga wajen talakawa, ko da yake an ce Najeriya ba za a iya yin haka ba saboda ita babbar ƙasa ce. Allah ya kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya baki ɗaya. To amin. To bari mu je dandalinmu na waya mu ji masu kiran waya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Khadija da Baba, barkan ku da aiki.
Barka da yawa, ke kan layi.
To kuna tare da Bashir Usman Jila Abban Khadija. A Baba, na kira da muku fata alkhairi duba da ko da yaushe muna tare da ku. Allah Ubangiji ya ƙara kare mana ku dan ganin cewa kun ci gaba da zuwa ku zayyana gaskiya a duk inda take. Bashir Usman Jila, ku tashi lafiya.
Muna godiya Bashir, ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa Malama Khadija, kuna tare da Adam Abba Mariya da ƙaramar hukumar Madobi. To masha Allah. Baba Bashi.
Na'am.
Dan Allah tambayar ni da nake da ita dangane da wannan ƙasar ta America. Shin manya-manyan ƙasashe super power irin su Rasha da Iran da Iraki babu wata ƙungiya da suka yi wajen daƙile tasirin ta na abin da suke a duniya, tunda duniya ta san abin da suke yi?
A to ai dama ita wannan ƙungiya da kake faɗa, ƙasashe na super powers, inda aka baro shiri tun farko da aka samu karewar rusasshen tarayyar Soviet Union, Rasha a da, tunda bango biyu ne ya mulki duniya bayan yaƙin duniya na biyu, kuma ya kasance ƙasashe da yawa suka jingina da iyayen gida a doro irin zaɓinsu. Da alaƙa irin wannan ta kare, shugabannin da suka dogara da bangon ai kaga sun sha da takonsu, waɗansu ma ba su kai da takon nasu ba. Dubi Libya ta Gaddafi, a lokacin da ana zaman sharafi irin wannan, ta yadda ta jingina da shugabannin Rasha ta yadda take so, Amerika na kallo, saboda tsari na goyon baya da gaba ta ƙasashe ya sa babu abin da aka yi wa Gaddafi, amma sai suka jira shi, suka ba shi lokaci. Da rusasshen tarayyar Soviet ta kare, sai su Gaddafi suka fada cikin waɗanda ake farauta domin ganin ƙarshen su, kuma Gaddafi Reshe juye da mujiya.
Reshe ya juye da mujiya.
Saboda haka a yanzu su a tsarin yadda suke tafiyar da akwai aure na aƙida a tsakanin wasu daga cikin manyan ƙasashen, wanda kuma suna nan akan bakansu wajen tafiyar da lamuransu. Akwai kuma wanda suka zaɓi su tafiyar ta su su kaɗai tilo, illa iyaka duk wani abu da ya bujiro daga bukatunsu da ya shafi kakashin kansu, to ba za su yi ƙasa a gwiwa wajen tabbatarwa da duniya cewa ƙarfinsu ya kai su yi abin da suke so ba tare da ƙalubale ba, irin su Iran kenan ta su Ayatollah Ali Khamenei.
To, saboda yanayi na lokaci za mu tattare tattaunawar mu kuma naɗe tabarmar shirin ana. Muna godiya kwarai-kwarai, akwai masu aiko da saƙonni da yawan gaske a shafukanmu na sadar da zumunta. Akwai naga Autan Mama Usman da sauransu, akwai Kabiru, akwai Nana Khadija Muhammad, Kasim A. Aliyu, Suleiman Sa'id, Yusuf Alaramma Funtuwa, akwai Uzair Kano, Ali Idris Alin Gareji, Abubakar Yusuf, Nasir Garba, Salahuddin Modric, da dai mutane da dama. Lokaci ba zai bari a ambato kowa da kowa ba.
Su kawo Bashar na Minjibir kwa.
Akwai saƙon Kawo Bashari, Kawo Garba, Kawo Mahmud da Ibrahim da Kawo Moses, sai Bala mai kayan miya bakin layi, shi ma a nan garin Minjibir ɗin. Muna godiya kwarai-kwarai da
Kwarai da gaske. Kuma daidai wannan lokaci da muke na da tabarman shiri, wanda na sani masu sauraro akwai wani gata da Arewa Rediyo take musu, kama wannan program ɗin da aka yi yanzu za a maimaita da dare, kuma na ga lokuta da yawa A duk bayan sallar Juma'a da ƙarfe 2 kina kan aiki, kikan yi wa masu sauraro gata wajen sa musu shirin. Wala Allah waɗanda ba su samu dama ji a yau Alhamis ba, su tara gobe Juma'a, in an samu dama za su iya jin maimacin wannan shirin.
Kuma yana nan akan shafinmu na Facebook, Arewa Radio 93.
To, daidai lokacin da muke sallama, akwai saƙon fatan alheri na taya murna ga Saifullahi Umar, yaran da ake ce masa wai S Latsi. To, latsin nasa akan auren da zai yi ne ko kuma can a wani abu da ya shafi rayuwarsa, amma tunda ya kinkimo wajen aiki za a gani idan zai iya latsin a yanzu. To, Ubangiji Allah ba shi iko riƙe bakan ledan nan wanda ita ce sinadarin zaman lafiya a gidaje irin naku. Sannan kuma akwai sako na wata jikar mu, 'yar yayan mu marigayi Inusa Agoman Fage, wadda ita ma a ƙarshen mako za a yi biki nasu. Sannan kuma akwai Siraju ɗan Makulli, Siraju ƙarami, Allah ji kan Siraji babba. Akwai Malam Jafar Tela, akwai Aminu Minista, akwai Aminu Shugaba, akwai Zaharen ma'aikaci a ma'aikatar shari'a ta jihar Kano gabaki ɗaya. Muna godiya da irin su Sammani Siraju, muna godiya ƙwarai da gaske. Na ga mutanenmu na garejin saman da baka nake suna aiko da saƙo, ko da ke su waɗannan kamar umarni muke ba su ma, da mun fara mu tattauna sun aje su fanin su, sai mun gama su dawo su ɗauka. Sannan akwai Jamilu wanda yake a nan bakin Commissioner Road, Jamilu mai kayan mota, wanda su ma suna sauraron mu, da duk 'yan Commissioner Road ɗin nan da 'yan sandan nan da suke kan hanya, duk mun ga sakonnin musu, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya sada mu a cikin wannan shiri na gaba.